Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron ƙarshen labarin Namijin Duniya. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya daidai inda Askiya Muhammadu ya shiga yin addu'ar Allah ya fitar da shi daga cikin wannan bala'i na kukan kwaɗi. Wannan wulaƙancin da Askiya Bankuri ya yi wa Askiya Muhammadu ya tayi hankalin ɗaya daga cikin 'ya'yan Askiya Muhammadu da ake kira Ismaila. Ismaila ya rantse zai ƙwace sarautar Songhai, sa'an nan ya je 'yanto mahaifinsa. Ana nan wata rana sai Allah ya taimaki Ismaila ya kori sarkin Songhai Muhammadu Bankuri daga kan sarauta, shi kuma ya zama sarki. Nan da nan kuma sai ya dawo da mahaifinsa gida. Askiya ya zauna lafiya a hannun ɗansa Ismaila har ya rasu yana murabus. Babban amininsa wanda ake kira Ali Fula shi kuma ya rasu a birnin Kano kan hanyarsa ta zuwa aikin hajji a Makka. Daular Songhai dai sai da sojojin Maroko a ƙarƙashin wani da ake kira Judar Fasha suka kawo mata hari ne ta zo ƙarshenta. Wannan harin kuwa sarkin Maroko da ake kira Al-Mansur shi ya umarci Judar Fasha ya kai wa ƙasar Songhai hari. Sarki Mansur ya daɗe yana baƙin ciki da ganin irin arziki da kuma ƙarfin soja da ƙasar Songhai ke da shi, saboda haka burinsa shine ya mallaki wuraren da ake haƙar zinariya da kuma inda ake aikin gishiri da ke ƙasar Songhai. Da Sarki Mansur ya yi shawarar zai kai hari a ƙasar Songhai, sai wani daga cikin 'yan majalisarsa ya ce, muna ganin wannan shiri na yaƙi da mutanen Songhai ba zai yiwu ba, saboda ba ƙaramin aiki ba ne ba a wajen sojojinmu su ƙetare hamada da ƙarfin jiki na yin yaƙi, kuma ƙetare hamadar Sahara da makaman yaƙi da dabbobi da kayan abinci su ma wata wahala ce baƙa. Da Sarki Mansur ya ji haka sai ya ce, in dai har 'yan kasuwa za su iya ƙetare hamada ba tare da wahala ba, to ba yadda za a yi a ce mu mun kasa. Muna da kayan faɗa da in har muka yi arba da mayaƙan ƙasar Songhai za mu ci nasara a kansu. Ba su da kayan yaƙi na zamani kamar namu, da kwari da baka da masu suke yin yaƙi. Mu dai babban aikin da ke gabanmu shine mu ƙetare hamada, amma ba ƙarfin mayaƙan Songhai ba. Da aka gama shiri sai Judar Fusha ya tashi da sojoji wajen 3,000 da dabbobi da ke ɗauke da kayan abinci da kayan yaƙi masu yawa. Judar Fasha da mutanensa sun yi wata 5 a hanya kafin su ƙetare hamada. Kafin su ƙetare hamadar, sojoji da dabbobi masu yawan gaske ne suka mutu saboda wahalar tafiya. Kafin Judar Fasha ya isa ƙasar Songhai, labarin zuwansa ya shiga kunnen Askiya Ishaq, wato Ishaq shine ke mulki a lokacin. Saboda haka sai Ishaq ya yi shiri ya bar gari ya je ya haɗu da sojojin Maroko, aka kuma kama yaƙi gadan-gadan. Sau biyu Judar Fasha yana kai hari. A hari na farko ne sojojin Songhai suka kori sojojin Maroko suka kuma kashe dubbannansu. A lokacin da aka fatattake su suna ƙoƙarin ƙetare hamada zuwa ƙasarsu. A hari na biyu ne fa sojojin Maroko suka ci nasara bisa sojojin Songhai. An yi ƙazamin yaƙi a wani gari da ake kira Tondibi da ke nisan kilomita 56 daga garin Gawo, suka kuma kwashi bayi masu yawa zuwa Maroko. Waɗansu mutanen Songhai kuma suka gudu daga ƙasar suka shiga ƙasar Buzaye da ƙasar Hausa. Daular Songhai ta shiga hannun daular Maroko, inda ta yi shekaru masu yawan gaske tana ƙarƙashin mulkin ta. Kash, mai sauraro, wannan shine ƙarshen labarin Namijin Duniya, wanda kusan tarihi ne na ƙasar Songhai wanda Muhammad Sarki ya rubuta. Mai sauraro, na gode.